Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Yayan Ummi, ka zauna mana.
Ba abin da ya kawo ni ba kenan. So nake wannan yarinyar ta faɗa min abin da nake so na sani idan tana neman zaman lafiya.
To kai haƙuri mana, ai za ta faɗa maka. Ummi, kin ga, dan Allah ki faɗa mai abin da kika faɗa min.
Ina sauraron ki. Kin gani ko? Na rantse da girman Allah ko?
Haba yayan Ummi, me hakan? Kai haƙuri mana.
To ta faɗa min. Wannan kukan da kike yi ba shi zai baki zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Matuƙar kina da rai, ina da rai a cikin gidan nan, wallahi sai kin faɗa min wanda ya aikata miki wannan mummunan al'amarin. Idan kuma ba haka ba, daidai nake da ke a gidan nan. Jiya su ma kika yi, wallahi mutuwa zaki. Ina jinki.
Alhaji Abba ne.
Alhaji Abba.
Kuma fyaɗe ya min.
Wani Alhaji Abba?
Alhaji Abba naka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wallahi tallahi na rantsi da Allah yau kwanan Alhaji Abba ya kare.
Yayan Ummi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Abokina, me labari ne?
Ko matsala. Ni ba ban ma san ta yaya zan fara maka bayani.
Ban gane baka san ta yadda zaka fara min bayani ba.
Komai ya lalace, komai ya rikice, komai ya dagule su.
Ban gane komai ya lalace ba.
Kaga, komai fa ya lalace. In na ce maka komai ina nufin komai.
Ka kwantar da hankalinka.
Me kuma ya lalace?
Hajiyarmu ta gina min katanga tsakanina da Hauwa. Sannan kuma daɗin yanzu nan aka turo min bidiyon nan na Aisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faruk ɗin ne ya tura wa daɗi bidiyon. Garin yaya haka ta faru? Ya aka yi samu lambar daɗin? Ka kwantar da hankalinka Umar, yanzu dai kai kana ina?
Kaga, ni fa gaba ɗaya kaina ya buga, wallahi kaina ya buga. Ka gaya min menene zan yi, menene abin da zan yi, dan Allah dan Allah ka gaya min. Ka gaya min.
Boka, duk maganganun da kai a banza, da na je wajen na same shi abin takaici. Kaga yadda ka kalle ni ko kashi bai kai ni ba. Anya wannan abin zai yi aiki kuwa?
Zai yi. Zai yi. Shi ɗin banza shi ɗin wafi. Ke, ne barke gani na rabe mutum rabi aljanne. Idan na biyo masa a sigar ɗan adam yaƙi sai in dura in ga zama jinnu in hargitsa shi. Jira ne ki tukunin na zuwa. Sai in tawa a jinnin hargitsa shi ko kina shakka ne?
A'a, kawai dai abin ne kaman.
Ya dakata, dakata. Falla ba su samkaka, fa mallaka wa batar salsalaka kam, falla ba su samkaka fa baka kanal masalaka min kakamin. Akwai matsala.
Matsala kuma?
Ƙwarai kuwa, matsalar ma gagaruma kuwa.
Wannan wace irin matsala ce kake kiranta da gagaruma? Kuma ba za a iya magance ta ba?
Wannan matsalar ba zai magantu ba.
Har akwai matsalar da ba za ka iya magance ta ba, boka?
Ƙwarai kuwa akwai ta.
Wanne?
Addu'a. Wannan bawan Allah Umar, wannan bawan Allah Umar baya sakaci da addu'a. Kuma ibada can ga sanar biyar ɗin nan ba sa wuce shi. Sannan ga taimako ga sadaka. In san an ce sadaka maganin masifa ce. To a tsaye yake ya kama Allah da Annabi hannu biyu.
Na shiga uku.
Baka shiga uku ba. Baka shiga uku ba tukunna sai kin ji abin da zan gaya miki yanzu.
Menene wannan?
Kin gani ko? Kin gani ko? Mahaifiyarsa ita ma ta tsaya tsayin daka wajen taya shi addu'a. Kin ganta nan a tsaye. Ga ta nan ta duka, ta yi ruku, ta tafi sujada. Kin ganta nan kuma ba abin da take gaya Allah sai Allah ya kare mata ɗanta daga sharrin makirai irinki. Ki tsaya an gaya miki ta ukun ma tukunna don akwai ta gata nan gata ukun nan. Akwai ta gata nan kanwarsa ce. Ita kuma da kissa da kisisi na irin ta mata. Take juya masa tunani a kanki saboda me tana da gilli a kanki. Akwai wani abu a cikin zuciyarta a kanki. Kin ganta nan. To ita ma ba kare bakin fama so take ta raba ku. Sunanta Aisha. Kin ganta nan. Aisha Indo. Ga ta nan. Abun da sai na buɗe miki aiki saboda na ga kin fara kawo shakku na kan aiki na. Shi yasa na buɗe miki kawai ga wannan buɗe miki. Idan kuma kina so a nan ki ce in kashe Umar ki ga abin da zai faru. Ce ne kashe shi.
Boka ka kashe shi kuma?
A kuma.
Haba boka, shi fa nake so fa.
Da na fara tunan da ya mutu.
Boka da za ka kashe maman shi da Aishan ma kawai. Shi a bar min shi, shi ina son shi.
Garaji.
Eh.
Ina son bin nan ko wajen wani cin abinci da aka buɗe wai Native Platters. Suna ɗan sunuka ka gane za mu ɗan je mu ɗan sha ice cream a wajen. Wurin ɗan yi fitsari.
To ba damuwa, ka gani ya kamata mu je mu haɗa harkar nan saboda sanya za mu yi mu ƙarƙare.
Ba damuwa ɗan nawa una.
Ka gama yawo.
Ai, amma gaskiya ga nan ya buɗe da ɗakin nan kaji da ɗakin ne yake bala'in tsami.
Kai, ai shine matsalar su wallahi tallahi. Shi haka yake ji kawai ya samu wake ya ci da daddare ya tayo mutane faki.
Dan san
Hello?
Sunana Mustapha, abokin Faruk.
Mustapha kuma?
Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Na kira ka ne domin in sanar da kai cewa na san duk abubuwan da suke faruwa tsakaninka da Faruk. Sannan kuma ka sani, na san abin da yake tsakanin Faruk da kuma Aisha ‘yarka. A shirye nake da ganin cewa na kawar da duk wata barazana da Faruk zai yi maka ko kuma ‘yarka.
Ta yaya kenan?
Wannan ba shi bane damuwarka. Abin da kawai nake bukata shine kuɗi. Idan har za ka biya ni su, ni kuma ka sani tabbas to zan magance maka damuwarka.
Mustapha ka ce ko? Zan biya ka ko nawa ne muddin za ka kai min Faruku ƙasa. Zan biya.
Ka ajiye namba ta saboda mai yiwuwa zan kira ka gobe.
Hello? Hello? Hello?
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
A'a, ina za ka je ne a cikin wannan tsohon daren?
Ina kuwa zan je? Ya wuce gidan Alhaji Abba? Zan je in same shi duk yadda za mu yi yau da daddaren nan za a yi ta ta ƙare.
A wannan tsohon daren?
Ƙwarai kuwa.
Ka duba agogo kuwa?
Babu yadda za a yi in sa ido in kalli Alhaji Abba ya ci wa ƙanwata mutunci, ya yi wa ƙanwatawa ciki, ya lalata mata rayuwa, sannan ki zo kina bani haƙuri? Ba abin da zai hana ni zuwa gidansa yanzu nan da kika gani.
Kaga dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, dare yayi, ka bari sai da safe sai ka je, ko ma me sai ai dare fa yayi.
Kinga, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa gidan Alhaji Abba da daddaren nan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan taɓa ɗaga masa ƙafa ba, ko ni ko shi a cikin daren nan. Dan ba zan taɓa sa ido in bar shi ya ci mutuncin ƙanwata ina ji ina ganin in kasa ɗaukar mataki ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, dare yayi, ni ban ce kar ka je ka ƙwato wa ƙanwarka ‘yanci ba, amma ka duba lokacin dare yayi, gobe idan ta yi sai ka je duk abin da za a yi ma sai a je.
Ba zai yiwu ba.
Dan Allah kar ka tafi, dan Allah kar ka fita a wannan tsohon daren. Ko ma menene ka bari da safe sai ka haɗa shi da hukuma.
Kinga, sake ni.
Ni wallahi ba zan sake ka ba sai dai duk abin da zai faru ya faru. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka bari ko ma menene sai ka haɗa shi da hukuma.
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya.
Ka gani ko? Ka ga irin abin da nake gudu kenan ko? Ka ga irin abin da nake gaya maka kenan ko? Gashi a ƙarshe da dole aka sai da ta faru.
Hankali na ya matuƙar tashi Yusuf. Wallahi ko bacci jiya ban iya yi ba. Ina matuƙar damuwa.
Ba kai kaɗai ba, ni kaina yadda na ga rana haka na ga dare. Saboda wannan damuwar wallahi ko rintsawa ban samu na yi ba, ga baki ɗaya daren.
Wallahi ya shirya wa abin fiye da tunaninka. Duk ta inda muka bullo sai muga shi tuni ya daɗe da wuce wajen.
Ƙwarai kuwa, tabbas wannan shiryayyen abu ne a gare shi, kuma Allah kaɗai ya san irin shirin da yake yi a nan gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Yusuf menene abin yi?
Rabu da shi, za mu yi maganinsa, za mu ɓullo masa ta bayan gida. Idan ya san wata, ai bai san wata ba.
Har zuwa yaushe za mu yi maganin wannan abin kenan Yusuf? Ni fa ina tsoron kada ya je ya saki bidiyon nan.
Ba zai saki bidiyon ba. Ka san dalili? Abu ne mai matuƙar wahala ya saki bidiyon sakaka.
Oh my God.
Ka san me?
Ina jin ki.
Na ji daɗi da ka bani labarin cewa Alhaji Abba ya ga wannan bidiyon.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka ne buƙatar mu za ta biya cikin sauƙi.
Ani buƙata ta ta kuɗi ce. So ko da bai ga wannan bidiyon a wayan Aisha ba, ina da videos ɗin da yawa da zan tura masa.
Gaskiya na ji daɗi kuma ka burge ni. Sai dai ina son roƙi wata alfarma wajen ka.
Me ce alfarmar taki?
Ina son ka yi amfani da wannan bidiyon ka tirsasa wa Alhaji Abba akan cewa ya yarda dole maganar aurena da ɗansa Umar.
To wannan ai ba matsala ta bace, wannan matsala ki ce, babu abin da ya shafe ni da soyayya ku da wani Umar. Kin gane? Kawai ina neman bukatu na nima nake so su biya, saboda haka bai kamata ma ki kama wannan alfarmar ba. Sannan ni bai dami wannan ba ruwa, ba abin da ya shafe ni da wata soyayya kuke da Umar. Sannan kuma mece ce riba ta a cikin?
Wannan ba abu ne mai wahala ba. Zan baka wasu 'yan kuɗaɗe a matsayin ladan aikinka. Matukar za ka yi duk yadda za ka yi Umar ya yarda da maganar aurena.
Wannan duk ba matsala ta bace, kuma baya daga cikin tsarin ayyuka. Wata soyayya ku da Umar ko wane ne duk ba ita bace a gabana, kawai ne matsala ta kin san me? Cash.
Me kake faɗa ne haka Faruk? Na yi alkawari zan baka wasu kuɗaɗe. Ka haɗa da wanda za ka samu a wajen Alhaji Abba.
Ke dakata mana da Allah, ke hakina da wasu 'yan kuɗi da zaki bani, 'yan kuɗin naki da ba su wuce kuɗin cefane ba. Zaki zo ki kalle ni kice zaki bani kuɗi, nawa kake da shi? Eh?
What? Faruk, ni kake faɗawa haka?
To wace ce ke an gaya miki? Ko an faɗa miki cewar ni zaki mai da ni wawa ne ko wani mara hankali da zaki zo ki amfani da ni ki samu cika burinki?
Ai ba burina ba ne kaɗai. Kai ma naka zai cika.
Ke ko da ke ko babu ki, burina kamar ya cika ne. Kwarai kuwa.
Wallahi ka yi ƙarya, muddin burina bai cika na mallaka Umar ba to kai ma burinka ba zai cika ba.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, in za ki kalla ki gaya wannan maganar wace ce ki?
Ƙwarai kuwa an faɗa maka matuƙar burina bai cika ba to wallahi naka ma ba zai cika ba.
Maganar banza. In za ki kalla ki gaya wa wannan maganar wace ce ki? Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, wace ce ki har da za ki min barazana cewa wai burina ba zai cika ba? Eh? Who are you? Ki kula da bakinki, ki iya harshenki.
Faruk, ka ɗaga hannu kamare ni?
Me yin an mare ki, zaki maganin abu ne ko zaki rama?
Wannan shine mafi munin kuskure da kai a rayuwarka. Kuma idan ka ga burinka ya cika to ban amsa sunana Laila ba.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi. Namiji ma wallahi na gagare shi baran tana ke mace yar kaɗan yar tsakuwa, kin yi kaɗan wallahi, babu wani mahaluki da zai taso ya kalle ni ya ce wai burina bai isa ya cika ba. Kin yi kaɗan. Useless.
Ka faɗa min nawa za ka biya ni. Ni kuma na maka alƙawarin zan kawar maka da Faruk. Ba za ka sake ganin sa ba. Ballantana ma har ya ƙare maka barazana da wani sirrinka da ya sani.
Ta za a yi na yadda cewar ba haɗin baki ba ne tsakaninka da Faruk, ka zo domin ka damfare ni?
To amma me yasa ka ce haka?
Sanin kowa ne Faruk amininka ne. Komai tare kuke kitsawa. Ka san na sani, kuma ka san cewar na san da haka.
To a daidai wannan gaba na zaɓi kuɗi na ajiye abota a gefe. Na san sanin kanka ne, ka sani ba kai na faruwa mutane suke yana.
Shegen kaya. Ashe dai kai ƙwararre ne.
Ka faɗa min nawa za ka biya. Ni kuma na maka alƙawarin dole ma sai na cika ma.
Yanzu nawa kake so a biya ka?
To ai tuwon girma
Miyar salama. Kamar ba sai na faɗa ma kuɗi ba. Ka duba girman yanayin abin da zan yi. Kawai ka sallame ni.
Tuwon girma, miyar salama. Tura min account number ka yanzu.
Ba za ka taimaka min ba ko? Zan tabbatar maka da kayi kuskure. Faruk, domin kuwa ba a ja da ni a kwashe lafiya.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ga na kawar da Faruk daga doron ƙasa. Laila, ke ma zan juyo kanki ne. Za ki gane ba ki da wayo.
Alhaji baka zuwa. Dan da zuwa. Alhaji, Alhaji, wai lafiya ko ni kwanan nan ka canja mun yanayi, Alhaji. Gaskiya Alhaji akwai matsala saboda ɗan kwanakin nan na gaba ɗaya yanayinka ya canja, akwai abubuwan da suke damunka.
A ba abin da yake damuna, lafiya lau.
A'a Alhaji.
Abin da ya kamata duk lokacin da ka shiga damuwa irin wannan, to ka riƙe azakar. In dai za ka azakar, to babu wani abu da ya shiga maka duhu.
Shikenan, nagode.
To madalla Alhaji, madalla. Madalla, Allah ya kiyaye. Na gode Alhaji. To lafiya, to lafiya.
Laila.
Yi min shiru, munafukar banza, munafukar wofi, makira algunguma. Ni za ki yi wa butulci? Butul wacce bata san halacci ba. Na ɗauke ki na kai ki inuwa, ni za ki maida rana?
Laila, me yake faruwa ne?
Yi min shiru, munafuka kawai, makira. Lokacin da kike cikin damuwa na gagara tsaye na gagara zaune dan na ga na magance miki damuwanki. Za ki dinga nuna kamar kina so na aure ɗan uwanki, ashe ƙarya ne? Ke kike ƙoƙarin hana aure na da shi?
Me ya faru?
Mama, bari na kawai. Ni za ki yi wa butulci? To wallahi tallahi kin yi kaɗan, ƙarya ki ta sha ƙarya wallahi. Zancen banza, sai na nuna miki wace ce ni.
Yau na ga ikon Allah. Me yake faruwa, Aisha?
A'a, ban da rashin kunya na 'ya'yan zamani, ki shigo har cikin gidan mutane saboda renin wayo da tsabagen rashin kunya, ki faɗi abin da ranki yake so, ki rashin kunya ki kama hanya ki fita ki baro gidan. Haka ake yi? Ni ban san inda ma Aisha ta samo irin wa'annan yaran ba. Wannan yana ko ina ta santa oho. Ai wannan ma renin wayo ne wallahi. A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Amma lafiya?
Ina fa lafiya? Kana ganin yarinya ta shigo cikin gidan nan, wai wata kawar Aisha kawai ta zo ta ne mutane rashin kunya, ta kama hanya ta fice ta bar gidan.
To akan me, akan wani dalili?
Waye sani? Ita ma Aisha na tambaye ta, na yi ta gaya min, ta ki magana, ta yi shiru. Rashin kunya irin wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wace yarinya ce na ga yanzu ta fita daga cikin gidan nan mun haɗu da ita?
Zancen ta nake yi ni ma yanzu. Wai kawar Aisha ce.
Ko ita ce wannan ƴar iskar yarinyar da kowa ya santa a gari? Me ake kiran sunanta, Laila ko ma mecece, ita ce ta shigo cikin gidan nan?
A'a, Umar, Umar, me ya faru? Umar, me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, Umaru!
Zuba min ruwa, zuba min ruwa.
Kai Umar, kai!
Dan in ɗaura kuɗin ba ni ba. Kuma ɗan ban abin da na faɗa sai ya tabbata. Sai na aure ki.
Da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mu.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.